أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة فاتحة الكتاب مكية وهي 7 آيات.
Barkanku da zuwa tashar Algaibu TV. Ɗan uwa, idan wannan shine farkon zuwanka channel ɗin nan, danna mana subscribe don girman Allah tare da alaman ƙararrawar sanarwa domin samun shirinmu a kowane lokaci. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yan uwa, idan wannan shine farkon zuwan ku channel ɗinmu, don Allah muna roko danna mana alamar subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirinmu a kowane lokaci idan muka ɗaura, tare da kuma alamar like. Sannan kuma ka yi sharing ɗin wannan bidiyon zuwa ga wasu groups na Facebook da kuma wato WhatsApp domin yan uwa musulmi su gan shi saboda su amfana da shi. Gashi dai an ga goro ne wato ake ta sissika masa allurai, ma'ana wato wani sirri ne babba mai girman gaske. Gashi jajayen goro idan ka irga za ka samu ƙwaya 14 ne, farare kuma ƙwaya 14 gaba idan ka haɗa su zai baka wato goro ƙwaya 28 daidai. Kuma kowanne ɗaya daga cikinsu an sa masa allurai guda bakwai a jikinsa. A wannan wani sirri ne mai girman gaske wanda muka ajiye muku shi a wannan wato kafa ta yaɗa labarai, wato YouTube channel mai suna Algaibu TV. Domin wato wannan sirri sirri ne na dafa'i, lallai tabbas za a amfana da shi sosai, zai amfani iyalanka da 'ya'yanka da ma gidanka baki ɗaya da ma kai karan kanka idan matuka ka mallaki shi wannan sirri mai girma mai daraja. Sirrin dafa'i ne kuma wato yana warware sihiri a jikin mutum. Sihiri ko da ya kai shekara 50 ne a jikin mutum ko shekara 100, ko da mutum yana kwanci baya tashi, in dai asiri aka masa, to insha Allahu rabbi idan aka yi amfani da wannan sirri, insha Allahu rabbi zai warware, kuma sihirin zai ƙone, sammun zai ƙone, zai samu lafiya, zai tashi. Sannan kuma har ila wa yau, haka zalika har yanzu, ko da karfa aka yi wa mace ta kasa samun aure, to insha Allah rabbi in ta yi amfani da wannan sirri, Allah ta'ala zai warware wannan karfan, zai ƙone, zai lalace, za ta samu wato ainihin waraka. Ko da iska aka wa mutum ture a cikin jikinsa, insha Allahu rabbi zai samu waraka, iskan zai fita daga jikinsa, zai samu sauƙin al'amuran da suke damunsa. Ko da wata ciwo ce wanda aka kasa gane kanta, an yi an yi, ka ji abubuwa suna yawo a jikinka, ko jiri ko rashin lafiyan da baka fahimta ba, to insha Allahu rabbi wannan sirrin zai taimaka maka, za ka samu waraka, za ka warke insha Allahu rabbi. Ka gera zama domin jin cikakken bayanin yadda tsarin aikin yake, wanda kai ma za ka iya yi kuma za ka iya taimakon wani kama da shi. Kuma har ila wa yau shi wannan sirrin dafa'i ne, duk mutumin da ya nufe ka da wani asiri ko sihiri, in zai maka wani sihiri, to lallai haƙiƙa tabbas idanuwansa za su siyaye. In dai mutum ya nufe ka zai maka asiri ko kuma ya kwana da kai a nufin yau cikin daren nan zai maka wani sihiri ko jifa, to insha Allahu rabbi kwana 7 idanuwansa za su siyaye. Kamar yadda kowanne goro ke ɗauke da allurai guda bakwai, to haka shi ma wannan mutumin wato cikin kwana 7 ruwan idanuwansa za su siyaye, zai makance gaba ɗaya, matuka idan ya yi nufin zai maka sihiri. Haka zalika ana haɗa wannan sirrin a sashi a cikin tukunya na kasa wanda yake ɗauke da murfinsa, ma'ana sai a rufe a liƙe bakin da kasa, sai a binne wannan tukunyar a cikin tsakiyar gida ko kofan gida ta cikin gida. Insha Allah rabbi ɓarawo ko mai mugun nufi ko irin waɗannan mutanen masu shiga su sace mutane, wato yan kidnapping da makamancin haka, ba za su samu nasarar shigan gidanka ba. Duk shirin mutum idan ya yi nufin shigan gidanka zai ji allurai suna sukan cikin kafansa, ko takalmin ƙarfe yasa zai ji allurai suna sukan cikin kafansa, haka zai juya ya koma. Lallai wannan abu na da amfani matuƙar gaske. Dama malamai suna cewa idan ka samu sirri fajrib fa fi tajribi tu'rafu, ka jarraba, a cikin jarrabawa zaka haƙiƙance, zaka tabbatar da lallai wannan sirrin sirri ne na haƙiƙa, mai yi ne da gaske. To saboda haka muna kiran ku ƴan uwa, ku danna mana subscribe tare da alaman ƙararrawa tare da sharing ɗin wannan bidiyon, wato domin wasu su ma su gani su amfana da shi.
To ɗan uwa, ka gera zama domin jin yadda kaifiyan aikin yake. Kamar yadda muka muku bayani dai a farko dai, sirri ne na dafa'i, sannan kuma warware sihiri kowanne iri yake a jikin mutum. Ko da sihiri ya kai shekara 100 ne a jikinka kana kwance, insha ma Allahu Rabbi wannan laƙani zai warware maka shi, zai ƙone wannan sihirin, wannan summan da aka yi zai lalace gaba ɗaya, ba zai sake tasiri ba. In ma karfa aka yi maka, insha Allahu Rabbi wannan karfan za ta ƙone, za ta lalace, ba za ta yi tasiri a jikinka ba. Domin wasu sukan ɗaure wa mata jeji su kasa samun aure, ga yau mafarki mafarki, a haɗa ka da baƙin iska ko a haɗa ki da ashiƙatul jinnu ko ashiƙul jinnu, ya hana ka sakar, ya hana ka aure ko ya hana ki aure. To lalle wannan sirri idan ka yi amfani da shi ko kika yi amfani da shi, yar uwa, zai ƙone wannan baƙin aljannin da yake cikin jikinki, kuma za ki samu wato manema na gaske za su zo wurinki, ki samu aure cikin sauƙi. In ma komawa gidan mijinki kike son ki yi niyya, duk wani abun da ya ɗaure ko kuma wato ya shiga tsakaninki da mai gidanki, Allah Ta'ala ya ƙona shi, Allah kuma mai da ki gidan mijinki. Insha Allahu Rabbi za ki koma gidan mijinki, ko kuma Allah zai kawo miki mijin aure. Idan akwai matsala a jikinki, niyya zaki gami da matsalar da take damunki, Allah Ta'ala zai cire miki wannan matsalan, zai raba ki da shi insha Allahu Rabbi. Wannan gashi nan dai gorurrukan ana ganin su tare da allurai a jikinsu, an gama haɗa su. So wannan sirrin haƙiƙa tabbas yana yi, wallahi yana yi, wallahi yana yi, wallahi yana yi, ba ƙaramin sirri ba ne. To, yadda ake amfani da shi, ku gera zama don Allah, ku ji da kyau yadda za a yi. Farko za ka sayi fararen goro ƙwaya 14, jajaye ƙwaya 14, kuma sai ka yi lissafin kowanne goro daga cikinsu allurai guda bakwai ake sa masa a jikinsa. So waɗannan allurai kafin a sa su da waɗannan gororrakin, za ka rubuta rubutu: "Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura", kafa 41. Sa'annan kuma sai ka rubuta "Fa huwa fi ishatin radiyatin", kafa 41. So idan ka rubuta waɗannan 41, sai ka samu bojuwa, sai ka sa rubutun a ciki, sai ka sa allurai, sai ka dafa wannan rubutun da waɗannan allurai. In ka dafa har ruwan rubutun sai ya saura ɗan kaɗan, sai ka sauke. Sai ka ɗauki kowanne allura guda bakwai ka soka a jikin waɗannan goro. Kowanne goro ɗaya allura bakwai har ka gama. Idan ka gama wannan raguwar rubutun, sai ka samu wato tukunyar kasa. Dama a ciki za ka dafa allurai. Ruwan rubutun raguwan yana cikin wannan tukunyar kasan. Sabon tukunyar kasa za ka saya mai murfi. Shikenan, ko da ba murfinsa ba ne, ko faifai, ko da wani abu ka samu, za ka iya rufe bakin shi da shi, wannan babu laifi. Sai ka zuba waɗannan gorurrukan a ciki. Sai a sake rubuta wannan ayar na cikin Ƙur'ani, "Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyyan aziza." Shi za a rubuta kafa 49, shi kuma za a rubuta, sai a zuba a cikin wannan tukunyar akan waɗannan goron ɗin da kuma masu allurai a jikinsu. Sai a cika tukunyar da ruwa, sai ki samu ɗan ƙuriya ko ka samu ƙuriya ɗan ƙarami, sai ka samu kujeran zama. Rubutun randan ya samu waje mai zama, kai sa duwatsu kamar murhu ka ajiye shi, ko da interlock ne sai a sa, sai a ɗaura tukunyar a kai. Shikenan, sai ka samu kujeran zamanka, waje mai sarki, ba a yi a wajen, ba a bayan ɗaki inda akwai najasa ko fisari, ba a wannan wankan a waje. Sai ka ɗiba wannan ruwan rubutun da wannan ƙuryar, ko kuma sabon kofi in babu ƙurya, don wasu birane ko wasu garuruwa ba su da ƙurya. Sai ka samu sabon kofi, sai ka ɗiba, sai ka sha hannu uku. In ka sha, sai ka wanke jikinka gaba ɗaya, sai ka rufe tukunyan tare da kofin a ciki. Da safe kullum za ka yi, idan ka zo kwanciya za ka yi, ka sha ka yi wanka, ka sha ka yi wanka. Yauwa, za mu ci gaba da bayani. To, kamar dai yadda kuka ji a baya muka gaya muku, wannan sirrin dafa'i ne. Gaskiya tsakani da Allah dafa'i ne mai girma, ba abun wasa ba ne. Idan ka haɗa shi wanka za ka ringa yi, kana sha kana wanka safiya da maraice. Maraicen kuma kamar lokacin da za ka kwanta, idan ka sha kai wanka ba za ka fita waje ba, sai ka kwanta. Ko kuma idan kika sha kika wanka ba za ki fita waje ko hira ko wani abu ba, sai ki kwanta. Ana wankansa kuma zuwa kwana 11 ne cicif. Kwana 11 ake, in ma namiji in ma na mace, kwana 11 ake. Ran da ya ƙare, idan akwai raguwar ruwa a cikin wannan tukunyar, sai ka zuba shi, sai ka sha. Shikenan, waɗannan goron sai ka nemi farin ƙyalle, sai ka ɗaure su, sai ka tona rami ka binne a cikin gidanka. Insha Allah ku saurare mu kaɗan. To.
Domin idan ka binne shi a cikin gidanka, gaskiya tsakani da Allah dafa'i ne mai girma. Domin ko maye ko wani abu asirin da za a binne, in ka zo binnewa ma za ka yi niyya, ko kuma idan kika zo binnewa za ki yi niyya. Duk wani wato binnen da aka yi a cikin gidan ma lalacewa zai yi. Sannan duk mutumin da ya shiga cikin gidan da wani nufi ko wani abun nan da niyyar ya cutar da wani ko ya binne wani abu a cikin gidan, in dai abu na asiri ne na cutarwa ya shigo da shi gidan, to lallai zai makance. Cikin kwana 7 idon shi zai siyaye, ya zamanto wato idanuwan sun zama wato makanta. Idanuwan za su wato siyaye sai su zamanto makanta. So saboda haka ƴan uwa, wannan sirrin a riƙe shi riƙo na gasken gaske, kara a yi wasa da shi, domin abu ne wanda zai amfane ni, zai amfane ka, zai amfani iyalinka ko ƙanuwarka ko yayarka ko ɗan uwanka ko ƴaƴanka. Mu riƙe shi da kyau sosai. Allah ta'ala taimake mu. Idan kuka ji daɗin kallon wannan bidiyon, ku yi sharing ɗinsa. Kar ku manta ku yi sharing ɗinsa zuwa ga wato groups ɗin da suke WhatsApp da kuma Facebook, domin ƴan uwa su gani su amfana. Izini, mun yi izini ga duk mutumin da ya mana subscribing a wannan channel, idan shine farkon zuwansa wannan channel ɗin, mun masa izini idan ya danna subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa. Lallai ba ku da abin da za ku biya mu da shi, ba mu yi don ku ba mu kuɗi ko wani abu ba, illa kawai ku taimaka ku mana subscribing don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan da shi ne za ku biya mu. Sannan kuma muna ƙara roƙonku dai har yanzu saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, don ƙadarin Annabi da sonka da Annabi, ka tura wa ‘yan uwa wannan bidiyon domin su gani su amfana. Haƙiƙa in kai ka taimaka jama'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ta'ala taimake mu baki ɗaya. Assalamu alaikum.